Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauya sunan jami'ar tarayya guda da ke Azare zuwa sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya karrama margayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi bayan rasuwarsa a watan Nuwamban 2025. Tinubu ya shiga jihar Bauchi ne domin ta'aziyya ga iyalan margayin Sheikh Dahiru Bauchi, wadda ya rasu a ranar 27 ga watan Nuwambar 2025. Tinubu ya sanar da wannan mataki ne yayin ziyarar ta'aziyya da ya kai wa iyalan margayi a gidansa da ke Bauchi, kamar yadda yake a rahoton Punch. Shugaba Tinubu ya yi hakan ne domin girmama fitaccen malamin musulunci da ya rasu, duba da gudumawar da ya ba wa addini. A cewar Tinubu, an sauya sunan jami'ar ne domin yabawa margayi a ɓangaren tarihi tare da girmama gudumawarsa ga bil'adama da kuma ilimin addinin musulunci. Ya ce, "Daga yau na sanar da wannan sauyin suna domin a dawwamar da gudumawar da ya bayar. Jami'ar Tarayya da Kimiyyar Lafiya Azare, daga yau za a ringa kiranta da Jami'ar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya masa rahama." Shugaban ya ce rasuwar Sheikh Dahiru Bauchi a matsayin babban rashi, yana mai cewa rayuwar malamin ta kasance cike da tawali'u, hidima ba tare da son kai ba, da kuma jajircewa wajen yada musulunci da zaman lafiya. Har ila yau, shugaban ya yi addu'a Allah ya ba iyalan marigayin da gwamnatin jihar Bauchi da al'umma jihar ƙarfin zuciya da juriyar wannan babban rashi, tare da yin kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da addu'a, zaman lafiya da haɗin kai a ƙasa. Da yake mayar da martani a madadin iyalan marigayin, babban ɗansa Sheikh Ibrahim Usman Bauchi ya gode wa Bola Ahmed Tinubu bisa ziyarar ta'aziyya, addu'o'i da kuma girmamawa da yi wa mahaifin nasu. Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, bisa irin goyon baya da yake baiwa iyalan tun bayan rasuwar marigayin, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook. A nasa jawabin, gwamna Bala Muhammad ya gode wa Bola Ahmed Tinubu bisa karramawa da ya yi wa Bauchi da iyalan Sheikh Dahiru Bauchi, yana mai cewa hakan wata shaida ce ta gagaruman gudumawa da marigayin ya bayar ga addini. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.